Alhaji Aminu Mai Unguwa, garkuwan Kuda, Balaraban Kuda, sarkin yaƙi na Kuda, kuma fiya-fiya na Kudawan dambe. To alhamdulillah, an buga wasanni an tashi, saura wasannin yamma. Na farko dai, wasa na farko, shi Ali Kanan Bello da shi da Shagon Aleka, wani dambe ne wanda ake yi sama da shekara 5, 6, har ya kai ga shi Shagon Aleka ƙarfinsa ma ya ƙare, ya zama damban dai yana yi ne kawai saboda a matsayinsa na mai iyali. Amma kuma damba ya bada sha'awa, kasancewa akwai injury. Damban an buga turmi ɗaya zuwa na biyu, injury ya samu shi Shagon Aleka.
Hakan. Sai dambe na biyu wanda aka fafata tsakanin Autan Mamman shi ma da yaron ku. Ya ka kalli wannan dambe?
Wato Aminu Shagon Makwa ɗan dambe ne, fitaccen ɗan dambe kuma jarumi, wanda a yanzu a kudu in aka ce mu ba da mutum biyar muna iya sawa da shi. Wato Aminu Shagon Makwa ya daɗe yana dambensa, kuma dambensa ya Lagos ne, gidan Aminu Kaura Goje, irin su Ogere, irin su Makon, sai irin su Fatakwal da sauransu, su Benin. Can dai kudu yake dambensa. Ya daɗe baya zowa irin nan arewa. Shi yasa da aka sa mashi ₦50,000 da shi da Autan Mamman, na kira shi na ce, wato Autan Mamman, kun taɓa dambe? Ya ce a'a, ba su taɓa ba. Na ce to ka san hannunka.
Ya san hannunsa.
Na ce yaro na ya kamata ya san hannunsa, kasancewar shi Autan Mamman jarumi ne a dambe kuma ɗan dambe ne mai wayau, amma kuma baya son a mace masa, mace mashi ku mugun dambe. Kuma yaron ya ɗauki haske, ana takawa, kafin Autan Mamman ya tsaya lalibe laliben shi, yaron ya kai mai duka. So sun yi dambe turmi biyu, ɓataccen dambe, wanda shi kanshi Autan Mamman bai zaci wai Aminu Shagon Makawa zai iya wannan damben da shi ba. Amma dai matsalai an samu injury. Shi yasa da muga an samu injury muka ce to ya kamata, tunda wannan dambe ba gaba bane ba, ana iya bari sai wani sati ko kuma kwana 2 in an samu sauƙi. Amma damben Aminu Shagon Makwa da Autan Mamman ya ƙayatar, ya bada sha'awa. 'Yan kallo sun samu abin da suke so, domin kowane lokaci shi ɗan kallo yakan so ya ga an ba ƙato kashi ya ihu yadda yake so.
An fafata dambe tsakanin biyun Sama'ila da Sha'aike. Shi wannan dambe Allah ya baku nasara. Ya ka kalli wannan nasara da kuka samu?
Wato wannan dambe dama alhamdulillah, kusan shi Sha'aike yana dai ƙoƙari yana damba, amma an fi ƙarfinsa, don duk mutumin da ka kashe so biyar, 5-1 suke. Domin Biyun Sama'ila ya ci mashin akan Sha'aike a Kano, ya kashe shi a Kaduna, ya kashe shi a Katsina, shi ma Katsina ya kashe shi. Saboda haka ba ɗaya suke ba. Kuma diba da yanzu Biyun Sama'ila mu muka hana shi hawa, amma yanzu ko manya-manyan aka bar shi da su, ƙarfin shi ya kawo kuma zai iya damba da kowa. Amma kasancewar mu ba ma son ɗan damben mu ya hawa, in yi hawa wani lokaci ya je ya kai kanshi inda Allah bai kai shi ba. Shi yasa muke lallaba su, kasancewar duka yau duka gobe annabin jiki. Kuma yaran nan suna ƙoƙari, a bige su yau a bige su gobe, wani lokaci za ga in ba an hana su wani abun ba sai a samu matsala. Shi yasa kawai muke yake bibbi. Amma tunda kaga ya fara wucewa da su Manu Shagon Garkuwa, su Mola Mola, su wa duk ɗin shi, ba wanda bai kashe su uku su biyu ba. Amma ina ma tabbacin nan da next year to fa wannan yaron da kowa a hada ba na jin shi, ba na tsoron shi. Ko yanzu mu muka hana shi. Amma duk wanda ka san yana bugun wanda garkuwa, wanda yake bugun matasa, to kan manya-manyan zai bige su. Amma ba ma son miroshin, kasancewar yanayi na yadda 'yan dambe suke, ba ji ne da su ba, in ba ana controlling nasu ba, yaro ya taso yana yin abin da ya kamata, sai kaga ya te injury, ya je ya halanta kanshi. Yasa muke dan bibbi da yaran. Mun ga yaro ya kama dambe wanda zai kware shi, in shi bai gani ba mu muna gani. Su kuma tsayin 'yan dambe wani lokaci in ka lura ba za su hana yaro ba. Su damuwansu yaro ya buga dambe ya ba su wani abu, ba wai injurin da zai te ba ko kuma raunin da zai yi. Mu kuma abin da muke duba, mun riga mun zama manyan supporters na duniya. Ba Najeriya kaɗai ake kallon mu ba, duniya ana kallon mu inda a harkar dambe ne. Saboda haka dole in muga yaro zai shiga wani yanayi, mu kira shi mu fahimtar da shi. In ya ƙi ji kuma mu bar shi. Idan aka sumar da shi sai ya dawo ya gane cewa abin da muke gaya masa gaskiya ne. Amma muna fatan yara kowane lokaci mu gaya masu su riƙa ji, kuma suna bi a hankali, suna gane ya dambe yake, domin shi dambe ɗaki ne da duhu, ba a masa rawar kai, ba a mai rawar kai. In kai rawar kai yau, gobe, jibi, wata ran sai dai ka ji ana koya ma tahiya, ka rasa ya aka yi, ina ma aka bige ka, ka tunanin kamar kayi hadarin mota ne.
Wai Alhaji Aminu, ana ganin kaman ku ɓangaren ku na kuda yanzu ba ku da wasu gwanaye a dambe. Ana ganin kaman damben yaran ku ta fara karewa. Ya kake kallon wannan batu na mutane?
A wannan ai magana ce ta mutane. Yanzu misali kamar yaranmu da suke Lagos wanda ba su cika wowa nan ba, kamar shi Aminu Shagon Makon, ai kaga wanda ke nan arewa ma bai ga dambansa ba. Kamar yanzu shi Ajiyar Digiri wanda ya kashe Garkuwar Cindo yau da gobe, ai kaga wani bai taba ganin dambansa in ba da yana Katsina ba, yanzu yana Zaria. Ai akwai yan dambe, akwai yan damban da ba ma su haurowa nan arewa.
Wani lokaci kuma in suka shiga kudu sun yi nisa. Amma maganar wai ka ce ba ni da 'yan dambe, ban yadda da haka. Kasancewar renon da nake yi, wanda na gaya ma, in yaran nan suka fito sai na buwaye kowa.
Ai Alhaji Aminu, wannan gida na gidan damben Ali Zuma da ke nan diye diye, gida yau ya cika. Sakamakon ana tunanin za a fafata damba tsakanin Dogo Mai Takwasara da kuma Ali Kanin Bello. Dambe yau Ali Kanin Bello ya zo amma Dogo Mai Takwasara bai zo. A matsayin ku na 'yan kallo, ya kuka gani kuka ji da wannan rashin zuwa na Dogo Mai Takwasara, duk da cewa kai ba Gurmaɗa kake ba?
Eh, lalle wannan abu ne wanda ya kamata su Gurmaɗa a yi bayani da su, amma ni ma a matsayina na Bakude zan iya tofa albarkacin bakina. Ni kuma uzuri da nema Dogo Mai Takwasara, akwai bukukuwa da aka karrama su a Birnin Kebbi wanda duniya ta taru wurin. So ka san akwai gajiya da sauransu. So ba za ka iya ma mutum bayani ba, za ka iya yanke wani hukunci ba, tunda ni ban yi magana da shi mai gidan damben Ali Zuma ba, ban yi magana da shi Dogo Mai Takwasara ba ko miye dalili. Kasancewar dai ni na san al'ada ce ta ɗan dambe, ko ma ya ko lahiya lahiya yake, sai ka tatarere ya saka makaruwa. Su haka 'yan dambe suke. To amma ban san meye dalili yanda bai samu zuwa ba.
To amma wannan dambe da aka yi yau a gidan damben Ali Zuma, sakamakon ba damben Mai Takwasara da Ali Kanin Bello, wannan damben ta gamsar da ku ta yau?
Alhamdulillah, tunda an buga dambaye kamar guda huɗu ko biyar masu kyau, kuma 'yan kallo su duk duniya abin da suka so, in ji magana da Ali Zuma ke magana cewa 'yan damben gidana in ta jin suna kuwa, to ya ji sun yi kuwa, to kaga ana iya cewa an gamsu.
To akwai wani dambe da kuke tunanin za a fafata rana ita yau?
Eh, to gaskiya.
Matsayin ku na Kudawa, ko kuma in ce a matsayin ku na supporters ɗin da suke nan daidai.
Eh, zai yiwu, akwai yiwu haka, saboda mai gidan damben in ya gama tunaninsa kila Litinin ko Talata kaje ya ce ya sa ma wane wane da dambe. To ba mamaki ka ga a da baku da ma aka sa ko da Gurmaɗa ko gashi, ko kuma ka ji wani wuri an sa mota ko wani abu, duk yana iya faruwa.
To wanne jan hankali za ka yi ga 'yan damben gaba ɗaya ɓangaren kudu, Jamus da kuma Gurmaɗa?
Wallahi ni alhamdulillahi, a matsayina na supporter na kudu kuma wanda duniya ta sani, ba kudu kaɗai wallahi nake ruling ba. Duk wanda ka san ake ji da shi a arewa, wallahi tallahi yana ganin mutunci na, yana respecting ɗina, saboda duk rashin kunya ɗan dambe ba zan jire mai ba, ba zan shige mai ba. Idan na ga yayi abu ba daidai ba, ina iya kiransa kuma zai ga mutunci na. Kuma alheri ba wai sai ba kude kaɗai nake mawa ba. In dai na ga ka bugu, ka kasu, ko kuma a damban ya zama abin nan kuma mutanen ku ba wanda za su yi ma, ina iya ma kara. Duk 'yan damban su tun daga Autan Mamman zuwa Ɗan Ali zuwa shi Bahagon 'Yan Sanda zuwa wane ne da sauransu, su Ali Kanan Bello, suwa ba wanda baya iya zuwa ya gaishe ni kuma mai mutunci. Haka su Gurmaɗan, daga Garkuwar Cindan zuwa Dogo Mai Takwasara, Dogon Kyallin Manun ne, Shagon Audun Tunga, su wane ne, su Bahagon Mai Takwasara, duk muna tare su. To uwa uba su Kudawa already dama yaran mu ne a hannun mu suke.
To misali abu na ƙarshe za mu iya cewa Ali Zuma nan gidan dambensa ne, kuma gida ne wanda yake haɗa 'yan kallo musamman ranar Ladi. To wasu suna kallon Ali Zuma a matsayin mutumin da baya daidai, wasu kuma suna kallon sa a matsayin wanda yake daidai. Kai a matsayinka na shugaba a wannan yanki, ko in ce ma a daidai a harkar kallon dambe, wanne shawara zaka ba Ali Zuma ganin cewa yayi abin da yake ganin daidai ne, ko kuma ya dinga yin abin da yake daidai ne har ya daɗaɗa duk ɗan kallon da suke zuwa gidansa, kowa ya kalle shi a matsayin mai yin daidai?
Wato babban matsala ɗaya ce. Na farko abin da yake faruwa shine mu 'yan kallo dai da kake gani kowa nashi yake so. Shi kuma Ali Zuma, idan ka kira Ali Zuma Gurmaɗa baka yi masa adalci ba, in ka kira shi ba are baka yi masa adalci ba, in ka kira shi ba kude baka yi masa adalci ba. Shi dai babban damuwansa ɗaya ne: ya za a yi gidansa ya haɗu, gidansa ya daraja, a buga dambe a matsayinsa na ɗan kasuwa ya samu abin da yake so. So idan kana jan ra'ayi cewa dole sai Ali Zuma ya man abin da nake so, ni a matsayina na bakude na yaudare kaina. Gobe in ɗan dambe na baya yana gidan Ɗan Litifa, ko jibi yana gidan Bambarewa, ko gata yana gidan Aminu Kaura Goje, ko Katsina yana gidan Tambuwal. Kaga wannan ba abu ne wanda zaka damu da ƙungiya ba. Ni tsari na ni da ɗan dambe na ne. Ƙungiya abin da ya ga dama ya ce ga ya sa ma ɗan dambe na dambe, to zan zo in ƙoƙari ni da ɗan dambe na ya za in samu nasara. Ba za ka bi ƙungiya ka ce ya za a ka samu nasara ba. Shi nasarar sai ya ga kuɗinsa naira dubu dubu a gate. Mu kuma ƙoƙarin mu mu kasance da nasara, ɗan dambe ya kwashe kuɗin shi, mu kuma mu yi farin ciki, tunda mu ba ko naira muke samu ba, sai dai mu kashe namu. Wannan shine irin shawarar da nake ba 'yan kallo, su dinga yin haƙuri, su daina mai da komi ba komi ba ne, wasa ne mu muka sa kanmu, wata rana sai labari.
To mun gode Alhaji Aminu Mai Unguwa, kuma Allah ya kai.
Maroƙa ka sai wurin malam, malam dan malam, jikan malam na gurin na maye. Allah ya game ma, ga kuɗi ga karatu. Allah ya kiyaye. Bayan ɗan Sama'ila duk dai ku ne, ba wanda zai ma wani gorin fari. Eh, Allah ya duk, eh, sai dai ni kuna iya man. Eh muna, eh. Kai da Allah. To biyan ɗan Sama'ila ga kunan gwandunan ku duk buƙaƙe, Allah ya kiyaye, dan 50,000 da kuka yi. Kowa an ka buge yana 20,000, wanda an ka buge 20. Mawaƙa na da biye, muna da biye cikin nan ƙarfi na ya ƙara ba da sanarwa ga wanga damben. Eh, biyan ɗan Sama'ila ɓangaren kudu, ya aike ɓangaren arewa, nan babu hamayya. Nan babu hamayya, dan ya yi daidai. Ku yi, ku saki jikin ku, ku idan bi an kallon ku na wasu kuɗi su fito. Kada ku tunanin 20,000, ku samu wasu 20 banda 20 ɗin. Ka ba ɗan kallon ka sha'awa. Yawwa, kai dambe da ɗan kallon ka, ko buge ka an kai ɗan kallon ka ya san ka yi ƙoƙari. Mai gida direban mota yana gaida sarkin waƙa na Lawali Kano, an laƙa ka. Sha'aike, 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 za a aike ka Kaduna. Za a aike ka Kaduna. Sha'aike, kai ɗan Sama'ila ka aike ya ƙi zuwa, zai aike ka kai. Kai ɗan Sama'ila ka aike ya ƙi zuwa, shi zai aiken ka. Kuna mancewa da mangare cikin dambe, waye wannan?